Najeriya jaga-jaga, har yaushe Najeriya za a daina rainawa 'yan ƙasar ta hankali? Ga dai shugaban fansho wanda ake zargin shi da almundahana da naira biliyan 2 wanda ake gaban kotu a yanzu, yau ga drama da ya zo. Duk da irin wannan, gashi yana nema ya nuna cewa wasu su ne da laifi, amma sai gashi yau bayan zuwansa kotu ya shigo da drama wanda aka iya cewa manyan Najeriya sun ɗau wannan salo, inda a kotu ya faɗi sumamme, wanda wannan ba karo na farko ba ne a Najeriya.
In January 2010, was paid into the account of Nigerian pensioners.
Kai, Najeriya ta ƙasa ta gado. Gaskiya za mu daɗe cikin wahala. Gaskiya Najeriya gyaranta ba ƙaramin wahala ba ne. A ce mutanen da aka amincewa su kuma su ne za su fito da wannan sabon salo haka. Gaskiya akwai abin kunya ga manyanmu na Najeriya, akwai abin kunya ga ma'aikatanmu na Najeriya, akwai abin kunya ga Najeriya gaba ɗayanta. Wannan abu ne wanda ake kunyata ƙasarmu, wanda ake nuna cewa ƙasarmu har ko da yaushe ba ta hau hanyar gyara ba. Look at, dan Allah, kalli yadda wannan bawan Allah ya suma sumamme a cikin kotu. Kalli dan Allah, kalli dan Allah, wannan ba karo na farko ba kenan. Wannan ba karo na farko. Abdulrashid Maina yau a kotu ya faɗi sumamme, wanda ake zargin shi da kuɗi na gugan kuɗi har biliyan 2. Yau gashi abin da ya shigo da ya sabuwar drama. Allah ya kyauta, Allah ka ceci ƙasarmu Najeriya, Allah ka ba mu mafita. Najeriya jiga-jiga. Idan wannan karo ne naku na zuwa wannan gidan talabijin na Daga Fina-Finan Hausa, ku danna.